Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
A cikin wannan gidan tarihi akwai saƙa irin na mutanen da wanda akan yi amfani da shi a gargajiyance, kamar dai yadda kuke gani na mutanen Ibo da kuma na Yarbawa su ne a nan gurin a rataye, da kuma na ƙabilar Tibi, kai har ma da na Gwarawa, wato Gbagi. Kuma waɗannan su ne ababen saƙa su. Da wannan abin akan saƙa duk irin wani nau'in zane da wa'innan ƙabilu kan yi amfani da shi a zamanin da ya gabata, wanda har a yanzu akwai waɗanda kan yi amfani da irin wa'innan kayayyaki na gargajiya. Nan kuma abin kamun kifi ne, wato raga, da na aikin noma kamar fatanya da lauje. Mai kallon wannan shiri na Bakan Gizo, kar ka manta, wa'innan kayayyakin tarihi da muke kawo muku suna nan tsibe a tare a gidan tarihi na garin Jos, wato jihar Plateau, ba don komai ba domin mai kallo ya kashe kwarkwatan idanunsa, kuma mu sanar da waɗanda suke na 'yan wannan zamani cewa ga fa irin abin da kakanni da kakanni sukan yi amfani da shi a zamanin da ya gabata. Nan kuma wata ƙofa ce da aka kawo daga Kano, wacce take wannan ƙofa ta ɗauki dogon zamani, kuma idan ka kalle ta da kyau lallai ka san akwai fasaha a wajen ƙera wannan ƙofa, kuma da hannu aka yi ta, wato katako ne aka sassaƙa aka yi wannan ƙofa da shi. Tana nan wannan ƙofa tun 1903, tun zamanin Turawa kenan. A nan ana iya fahimtar cewa fasahar mutanen zamanin baya waɗanda suka gabata lallai suna da fasaha, domin kuwa sun yi ƙoƙari wajen sarrafa katako zuwa irin wannan ƙofa, wanda a wannan zamani namu da muke ciki da wuya ka samu waɗanda za su tsaya su yi irin wannan ƙofa, ko kuma mu ce sai dai a bar su su yi irin na zamaninsu.